Amma wani aiki ne wanda ladansa baya da iyaka, ya ma shige adadin lissafi, shine haƙuri. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba wa masu haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba. Duk wanda suka cutar da kai, suka zalunce ka bayan ka aminta da su, ka basu da Allah. Duk wanda suka ka ba su amincin rayuwanka, ka dogara da su, kana ganin za su iya maka wani abu, suka yasar da kai lokacin da ka aminta da su, ka basu da Allah. Duk masu zagin ka, ka basu da Allah. Duk masu cin naman ka suna giban ka bayan idan ka, ka basu da Allah. Duk wanda ka ba su rayuwa su kuma suka baka ƙwaryan baƙin ciki, ka bar su da Allah. Wanda ka miƙa masa hannunka ya sake hannunka a tsakiyan hanya lokacin da baka da wanda zai riƙe hannunka, ka bar shi da Allah. Allah Ubangiji yana tare da kai. Inna Allaha basirun bil ibad. Allah yana kallon bayinsa. Kuma ba a maraya, in ji Bahaushe, sai rago. Duk lokacin da kaga wani ya nuna maka ya rabu da kai, baya bukatan ka cikin rayuwansa, ka bar shi. Allah Ubangiji yana nan yana jiran ka ka zo. Innama ajral aza ala aidihim kai la taskuna ilaihim. Abinda yasa kake ganin cutarwa da yawa a gurin mutane, Allah ya yi haka ne domin ka gane mutane ba su ne wajen dogara ba, mutane ba su ne makoma ba. Allah shi ne wanda za ka dawo gurinsa. Allah shi ne wanda yawan roƙonka ba zai sa so ma yake kai ta roƙonsa. Mutane idan ka cutar da su ba za su sake aminta da kai ba, idan ka ɓata musu ba za su sake aminta da kai ba. Amma Allah Ubangiji da za ka ɓata masa sau 1000, to Allah Ubangiji idan ka zo sau 1000 zai karɓe ka. Ya ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha magfiratan. Allah ya ce ya kai ɗan Adam, da ka zo min da kurakurai wanda suka kai yawan turbayan ƙasa, zan zo maka da gafara daidai da kurakuranka. Daga cikin isoshin da ake kawowa, aka ce wani lokaci wata rana wata mata a zamanin manzon Allah a Madina, ɗanta ya ɓata, kwana 3 ba a samu ɗan ba. Ana ta neman sa, sai ranar da kwana 3 ya cika sai aka samu yara. Da aka samu ɗan, shikenan da uwan ta ga ɗanta, ɗan ya ga uwansa, sai suka yi gudu suka rungumi junansu suna kuka, suna ta kuka. Kukan da suke yi sai ya sa sahabban annabi su ma suka kama kuka, kuka, kuka. Da suka gama kuka, annabi sai ya tambaye su yake ce, to yanzu kuna ganin za ta ɗauki wannan ɗan nata ta jefa shi a wuta? Sai suka rarrazana, a ba ya Rasulallah, yayi za ta yi ta jefa ɗanta da hannunta a wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to Allah yana tausayin bayinsa fiye da yanda wannan matan take tausayin ɗanta. Allah na son bayinsa fiye da yanda wannan matan take son ɗanta. In dai har wannan matan ba za ta iya jefa ɗanta a wuta ba, to Allah Ubangiji shi ne wanda ba zai jefa bayinsa a wuta ba sabila da rahama.